Wani abu kusan gaskiya, don yanzu kusan duk abin da zaka faɗa in baka faɗi irin abubuwan da al'umma suke ciki na damuwa ba, to kusan wani ma wa'azin ma baya iya jin shi. In ma faɗakarwa ce wani ma ba zai ji ba.
Gaskiya ne.
Wani ma bai da natsuwar da zai ji. Dan gaskiya fi sabilillahi shugabanni mun san kun sani, amma mu ƙara sanar da ku. Dama addinin musulunci addini ne nasiha, shi yasa ɗin mu ma ɗin muke ƙoƙari mu ƙara tunatar da ku abin da al'umma suke ciki da sauransu. Mutane kan ba su da natsuwa malam a ƙasa.
Malam Abubakar.
Saboda abin da ya sa malam ba su natsuwa dan ƙarshe kaga yanzu a ƙa'ida yau ko tafiya kake a titi akan hanya za ka Zamfara ko za ka je Katsina ko za ka je Filato, sai ka ga ba inda za ka in ka ga road block na sojoji ko na 'yan sanda za ka tsaya hankalinka kwance. To yanzu bari mu yi ɗahara a nan, a'a bari mu ci abincinmu a nan, a'a bari mu yi sallah a nan. Duk dai bukatoci daban-daban, ko faci kai ko mota ta lalace, kai burin ka tunda kaga jami'an tsaro ga road block nan za ka zo kai hankali ka kwance. To sai aka ce maka ana yin galaba akan abin da yake aminci a wurinka. Malam ina kwanciyar hankali? Ba su malam ko ka gane da mu al'ummar ƙasa ba.
Na fahimce ka, na fahimci magana.
Idan abin da kake tsammanin shine ƙarin garkuwanka sai zamanto shi kansa baya da aminci, ba zai kare kanshi ba. Da'ifa talib wal matlub, to ta yaya kai za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali?
Babu kama. Babu. Allah ya kyauta.
To shine halin da al'umma ke ciki. Su ma jama'a sun cewa al'umma na damuwa da yadda ake cutar da su. Kuma shugabanni su sani cewa al'umma ba sa jin daɗi, ba a jin daɗi.
Allah ya kyauta. Wato wannan magana ta Kamal Abubakar, ka sa ta fi samimil, ma'ana ka sa ta a tsakiyar inda ya kamata a ce an jefa ko an harba ta.
Amin.
Wannan shine babban abin da yake ciwa wato talaka tuwo a ƙwarya. Ƙwarai da gaske. Wato rashin aminci, rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali. Duk inda babu aminci, babu tsaro, ba kwanciyar hankali, to ba za ka taɓa ganin wanda ke zaune a wani gurin cikin natsuwa ba. Kuma kamar yadda ka faɗa, waɗannan ababe ne wanda kusan sun zama mafarki. A ce ka tashi daga wani guri ko wata jiha ka je wata jiha cikin aminci da kwanciyar hankali, wannan ya zama kusan mafarki ne yanzu. Kusan ba za ka iya nuna wata jiha guda ɗaya da za ka tashi daga farkonta har ƙarshenta ka ce ka isa wannan jihar cikin aminci, ka ƙirga jiha ɗaya, biyu, ka ce ga wasu jihohi guda uku ko huɗu ba. Kai ko ka ce biyar in yayi yawa, ka ce ka iya ƙididdige su wanda za ka ce wai ka tafi hankalinka bai yi ɗar ko ka ji tsoron wani abu zai iya faruwa akan hanya ba.
Gaskiya.
Babu.
Eh, kamar ai yanzu malam, a jihohinmu ɗin nan yanzu guda bakwai da muke da su nan a arewa maso yamma, ai duka duka gari guda ne za ka iya tafiya a cikin aminci, Kaduna to Kano.
Ya zama babu wannan.
Ko shi kana da issue tsakanin Zaria to Kaduna maybe a wasu yanayi na lokuta, amma dai a yanzu kusan hanya ƙwaya ɗaya ce tilo mutum zai ce bari ya tashi hankalinsa kwance sosai, kwance sosai, Kaduna to Kano.
To wallahi Malam Abubakar, ko ita kanta Kaduna to Kano ɗin, wato kana da natsuwa ne kawai na kyan hanya. Amma ba natsuwan cewa wani abu zai iya faruwa ba.
Okay. Ya hayyu ya ƙayyu.
Kamar yadda ka faɗa, wani lokaci daga Kaduna zuwa Zaria ma yana iya zama matsala.
Eh, yana zama matsala.
Domin ina iya tuna cewa a azumin nan na bana akwai wanda ya shiga mota daga wani wuri nan bakin ruwa ma. Ya shiga mota za shi wato Zaria, Zariyan ma za shi.
Eh. Eh.
Ashe motar su ya shiga.
Inna.
Kuma iyakarta kenan maganar.
Ya mutu?
Sun ɗauke shi kawai. An yi garkuwa da shi.
Okay. La ilaha.
Ka iya cewa su ne masu ƙasan yanzu. Don su ne masu ƙasar. An ɗauke shi ya shiga motar masu garkuwa da mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Daga kawai cikin Kaduna zuwa Zaria. To kaga irin wannan kuma ai cikin gari ne sosai.
Cikin gari ne.
To ina ne kake da amincin cewa ba zai faru ba?
Gaskiya.
Kawai shi kansa kamar yadda na faɗa maka malam, dama dama ne. Amma ba wai kana da yaƙini 100% ba ne. Ana yin tafiye-tafiyen nan ne kawai tare da yin addu'a da tawakkali ga Allah. Sai ga an tafi an je an dawo. Hatta wuraren da suke da ma matsaloli mafi yawa da ake jin tsoro. Yanzu ka kalli malam jihar mu ta Zamfara.
Babu wani ɗan adam da zai ce maka zai tafi Zamfara cikin kwanciyar hankali. Duk wanda tafiya ta kama shi zuwa Zamfara, to ya shiga cikin tashin hankali, ya shiga cikin zulumi, ya shiga cikin damuwa.
A babu. Gaskiya babu.
Kamar yadda ka faɗa, jami'an tsaro suna zama garkuwa ga bayan Allah talakawa. Suna jin daɗi, suna samun natsuwa a lokacin da suka ga jami'i wanda yake zaune. Kuma zaman nan da jami'i yake ba yana yi ba ne don kowa, don su yake zaune, don ya ba su aminci, ya ba su kariya. Ko ba abin da zai musu, kawai ganinsa a gurin ma macuci ba zai zo wurin ba. To amma sai aka waye gari ana yin artabu da su da waɗanda suke maɓannata ne. Kuma a ce maɓannatan nan har suna yin galaba akan jami'an tsaron nan, har ana iya ɗauke su a wurin. To kaga kenan kamar an zo an sallama ka kenan. Kwarai da gaske, wanda duk ya zamanto cewa shi shugaba ne na ƙwarai, musamman in a ƙaddara cewa ma musulmi ne, a cikin jihohin nan da muke magana galibi shugabannin namu musulmai ne. Kwarai da gaske. To shi musulmi dan uwan musulmi ne, haka annabi ya ce, al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa, wala yashtumuhu, bai zagin sa kuma, sannan wala yuslimuhu, bai miƙa shi. Yanzu ɗauke jami'an tsaro a wuraren shingayen nan da suke ba da kariya, kamar ka miƙa talakan da ke wannan gurin ne inda yake rayuwa a hannun wanda yake ɗan ta'adda ne. Ka miƙa shi kawai, zo ɗauki, zo kai abin da ka ga dama, zo ka ci karanka babu babbaka. Yanzu a yankin nan na Zamfara da kake magana, akwai inda suka ci galaba akan jami'an tsaron nan, wanda jami'an tsaron kawai aka zo aka ɗauke su a gurin. Yanzu mutanen wannan garin haka suka riƙa tashi, malam, a mota a ina ne suna ƙaura, domin sun san abin da zai biyo baya a wannan gari, to sai dai abin da Allah ya kawai. To kaga Malam Abubakar, wani abu ne wanda yake yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Yanzu maganar da ake yi a ɗan kwanan nan da aka tashi aka yi artabu da su a nan jihar Maiduguri, a jihar Borno, har wato janar na ainihin wato soja an kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma shi kenan, babu wani abu da hukuma za ta yi a kai, wanda babu hukuma idan babu talakawanta wanda take mulkanta. Ba za su taɓa jin daɗi ba idan babu talakawansu. Kuma talakawan nan su ne waɗanda suke ƙashin baya a cikin al'ummar, da su da samari matasa. To amma abin an yi burus, yadda ka san babu gwamnati, yadda ka san babu wani shugaba da zai iya cewa gashi.